تساءلون به والأرحام إن الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Laraba, wunin Talata, 28 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 28 har yanzu ga watan 1, miladiya shekara 2025. Muna yi wa Allah godiya, godiya maras adadi, bisa ga ƙarin lafiya da shi malaminmu Dr. Idris Abdulaziz ke ta samu a kodi yaushe. Allah ya ƙara masa lafiya. Sauran marasa lafiya duka Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah kuma ya damar da shi gida lafiya. Kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da bibiya cikin wannan littafi da shi malamin namu ya wallafa mai suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibin ilimi, wanda aka masa laƙabi da cewa Annajatu fi ittiba'i salaf, duk wani tsira da rabauta yana cikin bin magabatan ƙwarai ne, waddalala fi ittiba'il khalaf, bata kuma yana cikin bin waɗanda suka biyo bayansu amma ba da kyautatawa ba, wal ghuluwu fi salihin, da kuma wuce gona da iri ta wajen yabo da soyayya ga salihan bayi. Satin da malam ya kawo magana, yakan kawo mana dalili imma a ƙur'ani da hadithi, imma a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in hadithi ne da aka samu, duk hadithin da zai kawo yakan kawo a hadithin da ya inganta. Malam ya ce daliluhu minas sunna. Dalilin da ya sa malam ya ce halal ne a ci naman jakin jeji, yake cewa an Asma radiyallahu anha, an karɓo daga Asma'u, Allah ya ƙara mata yadda. Asma'u wace Asma'u? ‘Yar Sayyidina Abubakar ko? Yawwa. Qalat, take cewa naharna farasan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa akalnahu. Mun yanka doki a lokacin Annabi, a zamanin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma muka ci. Kaga ai magana ta ƙare. Kawai ka lura da abubuwa a cikin hadisin nan. Naharna, mun yanka, su kenan ko? Yawa, su Asma'u da sauran sahabbai sun yanka doki, kuma dokin da suka yanka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba lokacin khalifancin babanta ba fa, Sayyidina Abubakar.